Shi Honorable Nafi'u Bala ya duba girman Allah, ya duba girman fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya duba Gombe ita ce gida. Duk inda ɗan Gombe ya tafi a duniya ana so ya yi ɗabi'a ta 'ya'yan Gombe. Menene ɗabi'a ta 'ya'yan Gombe? Ɗabi'a ta dottaku. Mu da iyayenmu babu wanda zai so duk inda ɗan Gombe yake baya so ya ji ana tsinuwa. Mun fi so ɗan Gombe kam ya yi abin da za a ce Allah ya yi albarka. Yanzu wanda bai san Gombe ba yana wajen Gombe sai ya ɗauka mu Gombe rikitattu ne, ba haka ba ne.
Amma Honorable Ɗan Auta, abin da wani zai ce shine ku mutanen Gombe abin da ya kamata watakila ku kama ma shi Nafi'u Bala ya samu wannan kujera ta shugabancin ADC da yake ikirarin cewa shine shugabanta, yadda za ku yi alfahari da cewa ku ne kuke riƙe da shugabancin jam'iyyar nan, gashi kuma kuna nema ku sare masa gwiwa.
Abin da nake so da kai, yin arziki da mulki sai kaddara, amma ba za su yi akan dabara ba. Haka ɗan adam ko ya ƙi ko ya so, ai bai ikon ya saka asara. Ni abin da nake so da kai, yaro ya san matar aurensa sai dai ganganci.
Me kuke son shi Nafi'u Bala ya janye ƙarar nan da ya shigar koko ya ci gaba da shari'ar nan inda ya san yana da gaskiya?
Ai idan na ce ya janye ƙara ko ya ci gaba da shari'a, kamar na taho a rigar siyasa. In akan gaskiya ne ya tsaya yake wannan shari'ar, to Allah zai karfafe shi kuma Allah zai taimake shi. Amma ko wannan tada ƙuran in amfani da shi ake yi don neman abun duniya ya jawo a zage shi, a zagi iyayensa, a zagi garinsu, babu maluma, babu sarakuna, ba a cire kowa hula ba. Gaskiya wannan abun kar ya ɗauka zai tafi a banza, ba zai tafi a banza ba wallahi. Sunana Honorable Yusha'u Yakubu Ɗan Auta, ni tsohon SSA ne na gwamnan jihar Gombe. A yanzu haka ni ɗan jam'iyyar PDP ne, ba kuma zan yi magana a siyasance ba ne, zan yi magana ne a mazaunina na ɗan Gombe.
To misali ga abubuwa suna faruwa a jam'iyyar ADC na batun takara ɗinnan, wato na batun hukumar INEC da ta cire ita wannan jam'iyya. Ya kake kallon ku a Gombe, ya kuke kallon wannan abu da ke faruwa ne a jam'iyyar ADC?
Shi Honorable Nafi'u Bala ya duba girman Allah, ya duba girman fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya duba Gombe ita ce gida, ya duba iyayenmu da danginmu da kowa na Gombe. Duk inda ɗan Gombe ya tafi a duniya ana so ya yi ɗabi'a ta 'ya'yan Gombe. Menene ɗabi'a ta 'ya'yan Gombe? Ɗabi'a ta dottaku. Ya yi abin da duniya za ta ce Allah ya yi albarka. Ya yi koyi da sarkin Gombe, Dr. Abubakar Shehu Abubakar. Rayuwarsa duk inda yake Allah waɗu barka, duk inda ya tsaya Allah ya yi albarka, duk inda ya je Allah ya yi albarka. Ya yi koyi da Justice Adamu Jauro, ɗa ne da Gombe ta haifa, yana kotun Supreme Court na ƙasa. Duk inda ya maka shari'a ko rashin gaskiya aka baka sai ka ce an maka ta adalci. Ya yi koyi da ɗabi'a irin ta CP Muhammad Wakili, ɗan sanda ɗan jihar Gombe da ya kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano. Abin da ya sa na faɗi haka, wannan cece ku ce wadda bai san Gombe ba, yanzu sai yana ɗauka mu Gombe tamkar mu rikitattu ne. To dole ne ya kira gare shi, wannan abu da ya taso, in ya san tsakaninsa da Allah akan gaskiya yake yi, to ya sani Allah zai taimake shi kuma zai kare shi. Amma in wannan abun akan abun duniya ne, akan wasu ne suke amfani da shi, kuma duk abin da ake ɗan Gombe ne, ɗan Gombe ne, babu wadda zai so ana tsine wa ɗan garinsu. Da mu da iyayenmu babu wadda zai so duk inda ɗan Gombe yake baya so ya ji ana tsinuwa. Mun fi so ɗan Gombe kam ya yi abin da za a ce Allah ya yi albarka. Yanzu wanda bai san Gombe ba yana wajen Gombe sai ya ɗauka mu Gombe rikitattu ne, ba haka ba ne.
Amma Honorable Ɗan Auta, abin da wani zai ce shine ku mutanen Gombe abin da ya kamata watakila ku kama ma shi Nafi'u Bala ya samu wannan kujera ta shugabancin ADC da yake ikirarin cewa shine shugabanta, yadda za ku yi alfahari da cewa ku ne kuke riƙe da shugabancin jam'iyyar nan, gashi kuma kuna nema ku sare masa gwiwa.
Abin da nake so da kai, yin arziki da mulki sai kaddara, amma ba za su yi akan dabara ba. Haka ɗan adam ko ya ƙi ko ya so, ai bai ikon ya saka asara. Ni abin da nake so da kai, yaro ya san matar aurensa sai dai ganganci. Ba ina maganan siyasa ba, yadda aka ɗauka Gombe, Gombe, Gombe. In duk wanda yake ji na, ko ina kake a duniya, in ba ka taɓa zuwa Gombe ba, ka tambayi wanda ya taɓa zuwa Gombe. Ko in ɗan uwanka ya taɓa aiki da ɗan Gombe, ka tambaya me halayen 'yan Gombe. Gombe ta haifi mutane masu nagarta, Gombe tausayi, jin kai, taimako shi yake gabanmu. Ba za mu so a ce ana ta tsine wa ɗan Gombe, ɗan Gombe, ɗan Gombe ba. Ba mu jin daɗi wallahi.
To amma yanzu idan misali su waɗanda suke aibanta shi Nafi'u Bala ɗin kan ƙarar da ya shigar da su David Mark misali, in akan wannan idan shi ke da gaskiya fa, ko kuma yanzu kuke son ku kware masa misali baya fa?
Na maka Ba kware mar baya ba, ba ina faɗan suna da gaskiya ko ba yi da gaskiya ba. In ka duba me yake faruwa a ƙasarmu ta Najeriya yau, abin da za ka duba yadda menene ra'ayoyin mutane, menene yawancin mutane ke faɗa. Rayuwa kam dole za ka rayu can wajen haka na son barka, can wajen haka na maka baki. Amma mutum ɗaya ka hau jaridu, ka hau Facebook, ka hau waye, ana ɗaukan sunansa ana mummunan baki, ba tsaya kansa ba, an tsaya tafi kan iyayensa, ana kiran sunan garin, kowa da irin abin da yake faɗa, mai waye sanadi. Ai na faɗa, in akan gaskiya yake, Allah zai taimake shi. In kuma ba akan gaskiya ba ne, wannan zage-zage da ake yi wa garinmu da iyayenmu dukka za su koma kansa, kuma in sun koma kansa, Allahn da bai bar Fir'auna da Hamana da Ƙaruna ba, wallahi ba zai bar shi ba. Domin Gombe gari ne na mutanen kirki, Gombe gari ne, sarkinmu na Gombe duk inda ya tsaya ya zama ya kamata duk inda ɗan Gombe yake yi rayuwa da sarkin Gombe. Ɗan Gombe duk inda ya ga kansa ko aiki za ka yi da shi, za ka sai ka ce yana da mutunci. Ko hanya ya biyo da kai mota ta ɓaci maka a Gombe, za ka ce suna da mutunci. In ba kunta ya kawo ka, za ka ce Gombe na da mutunci. In ka haɗu da ɗan Gombe a wata uwa duniya, za ka ce ɗan Gombe na da mutunci. Amma yanzu idan ka ji me yake ta faruwa a kafafen watsa labarai, ka ga yadda ƙura ta tashi, hazo ya ɗauka, kowa kuma ya ce Gombe, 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 Gombe ita ta yi, na gaya maka, CP Wakili ɗan sanda ne ƙwararre. Gombe ita ta yi General Timothy Sharfidi, babban general ne, ya koma ga Allah, su ne manyan hafsoshi tun zamanin Abacha. Gombe ita ta yi, na gaya maka, Justice Adamu Jauro.
Irin su misali CP Wakili, tsohon kwamishinan ɗan sanda ɗin nan da a baya aka jinjina masa saboda kaucewa karɓar rashawa, kuma daga Gombe fito. Me zai hana ku bawa shi To me zai hana ku bawa dama shi Nafi'u Bala, watakila ku tallafa masa ya samu wannan shari'a akan su David Mark, idan ya samu dama watakila shi ma ya ajiye wani record haka wanda zai bar muku ɗami, wato da za ku yi alfahari da shi?
Gombe kenan. Abin da nake so da kai, Zaharaddini, a Najeriya muke ni da kai fa. Na faɗe shi kaman a botanical language. Na ce in ya san akan gaskiya yake yi, Allah zai taimake shi. In kuma amfani ake yi da shi, ko don son abun duniya, duniya ta yi ca, ta zage shi, ta zagi iyayensa, ta zagi garinsa, to mu 'yan garin da mu da iyayenmu wannan abun ba zai tafi a banza ba. Kuma duniya, mutanen duniya da nake kira da su, su san wane ne ɗan Gombe. Ɗan Gombe mutum ne, na ce maka, mai karamci, mai mutunci, mai dottako. Wannan ita ce ɗabi'ar ɗan Gombe. Bai kyautu akan matsala na siyasa wani ya tashi comment baya ware iyaye, baya ware ɗa, baya ware sarakunanmu, Gomben general yake kira. Duk inda ɗan Gombe ya kwana zai so a ce ɗan da zai yi abun da za a ce Allah ya yi albarka da shi zai yi alfahari, ba ɗan da zai je na abin da Allah ya tsine kuma ce daga garin ku ba mu jin daɗi.
Amma misali kun zauna da shi Nafi'u Bala ɗin nan ku ji yadda bayanan nan suke, watakila ku samu bayanai ko shi ke da gaskiya ko ɓangaren su David Mark ɗin ne ke da gaskiya.
Ko yadda kuke wasu ke zargin cewa wasu ne ke amfani da shi?
Saurare ni, ni fa ummul kaba'isin yin wannan magana domin mutanen duniya da suke comment marasa kyau sun tsallake kan Nafi'u, sun koma iyayensa, kuma suna ɗan Gombe. Me yasa? Sifi Wakili ɗan Gombe ne, ku kalli alkairansa. Justice Adamu Jauro ɗan Gombe ne, ku kalli alkairansa. General Timothy Sharfidi ɗan Gombe ne, ku kalli alkairansa. Ya bauta wa ƙasa, ya koma ga Allah. Sarkin Fulanin Gombe yau a harkan kasuwanci yana na gaba-gaba a duniya. Dr. Umaru Kwairanga, in ka ga Dangote ya zo Gombe, don shi ya zo. In ka ga Mutallab ya zo Gombe, don shi ya zo. In ka ga su Bowa sun zo Gombe, don shi suka zo. Yana iya tara turawa kamar mutum 10,000, shi kaɗai yana tsaye a cikinsu. Suna harka ta dala, suna harka ta pound, suna harka ta duk wani kuɗi na duniya. Mutum ne da aka ba shi yadda da aminci. To ɗan Gombe yana da kara, ɗan Gombe yana da karamci, ɗan Gombe yana da mutunci, ɗan Gombe yana da dottaku. Kar a dalilin rigimar siyasa a bi Nafi'u da mummunan baki, a bi iyayensa, a bi Gombe. Gombe ita ce uwa, ita ce uba. Muna alfahari da sarakunanmu, muna alfahari da iyayenmu, muna alfahari da malumanmu. Kullum za su gaya mana duk inda muka je mu daraja ɗan adam, duk inda muka je mu mutunta ɗan adam, duk inda muka je mu tsaya akan gaskiya. Kuma yaya ka ga rayuwar ɗan Gombe? Na maka misali da Sifi Wakili, wannan bai ishi duniya darasi ba?
Kun yi ƙoƙarin zama da shi Nafi'u Bala ɗin nan ido da ido don ku yi magana da shi ku fahimci gaskiyar abin da ke faruwa a wannan dambarwa?
Ni ɗan Bolari ne, shi ɗan Nasarawo. Dakacinsu na sarauta yana bin anguwansu ne Nasarawo, amma a hukumance kuma suna bin kansila. Na kuma yi kansilan wannan wurin. Amma ni ban san Nafi'u a ido ba, bai san ni ba, ba mu taɓa wani halaka ba, ban san ko shi yana jin sunana ba. Da ke siyasa irin siyasa ne yake yawanci irin siyasan bariki. Amma cikakken ɗan siyasa a Gombe ya san ni, na san shi. Daga Goje, ɗan Kwambo, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, na yi tsohon PA na Goje, na yi SA na ɗan Kwambo, na yi kansila na Bolarin Gabar. Ni SSA ne a gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya on public communication, ajiye aiki na yi. Amma ni ban san Nafi'u ba wallahi, bai san ni ba. Amma hanyar isar masa da wannan saƙon sai dai ta wannan hanyar ita ce hanyar da zai ji saƙo. Babu ɗan Gombe da zai so ana zagin Gombe, ana tsine wa ɗan Gombe, ana tsine wa iyayensa, ba a bar gashi ba, ba a bar iyayensa ba, ba a bar garinmu ba. Ai bara mu ji daɗi ba. Na maka misali da 'ya'ya da Gombe ta haifa masu nagarta.
Me kuke son shi Nafi'u Bala ya janye ƙarar nan da ya shigar koko ya ci gaba da shari'ar nan inda ya san yana da gaskiya?
Ai idan na ce ya janye ƙara ko ya ci gaba da shari'a, kamar na taho a rigar siyasa. Ni ɗan siyasa ne kuma ni basarake ne. Ina maka magana a mazaunina na ɗan Gombe. Ni ne katukan Bolari. To ni ina magana ne ba na magana ya janye ko kar ya janye ba. Allahn da baya gyangyaɗi balle bacci. Allahn da ya halicci sama ba tare da tsarnu ba. Allahn da ya san abin da kai ma a kanka baka san shi ba. Ya san me yake zuciyar Nafi'u, ya san me yake zuciya na. Na faɗa in akan gaskiya ne ya tsaya yake wannan shari'ar, to Allah zai ƙarfafe shi kuma Allah zai taimake shi. Amma ko wannan tada ƙuran in amfani da shi ake yi don neman abun duniya ya jawo a zage shi, a zagi iyayensa, a zagi garinsu, babu maluma, babu sarakuna, ba a cire wa kowa hula ba. Gaskiya wannan abun kar ya ɗauka zai tafi a banza ba, zai tafi a banza ba wallahi.
Honorable Dan Hausa, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
Ina godiya, Zaharaddini.
DW Hausa, Hausa, Hausa.